Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin Larabawa da baƙaƙen fata, malami daga Jami'atul Azhar, wato a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, inda Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari za a ji yacca ya aika saƙo, ya aika zazzafan saƙon goron sallah zuwa ga Alƙasim Hotoro da sauran wasu daga cikin malaman Wahabiyya a game da gayyatar muƙabala da ya aika wa Alƙasim Hotoro game da maganganun da yake yi a kan a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, limamin Najeriya, da kuma halaccin yin tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Alƙasim Hotoro bai amsa wannan gayyatar muƙabala ba, inda shehin malamin kuma yanzu ya ƙara harba wani tahaddin zuwa ga shi Alƙasim Hotoron ko shi ko manyan jigajigan malaman Wahabiyya waɗanda suke daktoci kamar yacce yake babban dakta da sauransu, ba ƙananan yara ba. Amma insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani a ji bayanan da ya zo da su tare da ƙarin hujjoji da ya fito da su na halaccin yin tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma muna ma kowa barka da sallah. Allah ya maimaita mana ya anshi ibadunmu. Wannan wani ƙarin bayani ne wanda yake kaman ciko na bayanin da muka yi sati ɗaya da ya wuce akan halascin yin tawassuli ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa, da kuma halascin yin addu'a a kabarinsa lokacin da aka je kai masa ziyara. A ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, zuwa ƙarshen aya. Wanda ya saurari bidiyon ya ji cewa a cikin wannan bidiyon, bayan mun yi dogon jawabi, mun rufe shi da jefa tahaddi har kusan guda huɗu. Tahaddi na farko, cewa babu wani malamin musulunci da ya taƙaita ma'anar wannan ayar da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin Ibn Taymiyyah. A bayan Ibn Taymiyyah ma ba a samu wanda ya bi shi akan wannan fahimtar ba sai almajiransa da kuma wahabiyawan wannan zamanin da muke ciki. Muke ba da tahaddin don Allah wanda ya karanta ya san wani malami wanda ba almajirin Ibn Taymiyyah ba, ba ba wahabiye ba, kuma ba Ibn Taymiyyan kansa ba, ya faɗi nassi wadihi sarihi da ke bayyana cewa ma'anan wannan ayan ya taƙaita da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna da buƙatar ya nuna mana, ya ƙara mana ilimi, ya samu ladan watsa ilimi. Su kuma har yanzu ba a samu wanda ya tunkari matsalar ba ko ya shinshine ta, sai dai kawai haushi da hayaƙi, kamar yadda mai waƙa ke cewa ya gittu gatital bakri shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali. A sauran matsaloli na uku kuma da muka faɗi a ciki, tayi ne na tattaunawa, duk da shi ma yana kama da tahaddi ɗin ga ɗan uwan da ya zama silan tattauna matsala, shine wanda aka fi sani da Malam Kasim Hotoro, na cewa idan yana da daman tattaunawa da ni akan wannan bidiyon da ya yi wanda yake magana akan Hikayatul Utbi kuma yake magana da wannan ayan na Suratul Nisa. Na saurare shi kuma na ji kurakurai da auham wanda ba za su kasa biyar ba.
Idan yana da dama mu tattauna da shi, in lissafo mai su ya kare kansa. Sa'an nan kuma ta yin tattaunawa akan maudu'in tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa, tawassuli da zatin Annabi bayan wafatinsa, da kuma maudu'in halascin yin addu'a a kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan akalla maudu'ai uku kenan da na ba da ta yin tattaunawa in yana da dama. Kuma bayan na yi bidiyon ba a yi awa 5 ba, saƙo ya zo mun daga wajensa ta hanyar wani makusancinsa, yake nuna mun cewa ya ji abun da na faɗi ko maganan da na yi game da karatunsa ko game da shi, kuma yana mun fatan alkhairi. Sai dai game da tattaunawa ta social media wanda ake yi, bai iya ba, baya da gogewa, baya da masaniya akan Facebook da social media, ba zai iya tattaunawa ta wannan hanyar ba. Sai dai da a ce muna gari ɗaya ne za mu iya haɗuwa mu tattauna. So ni kuma ba na a Najeriya, shi yana Najeriya. So a ƙarshe dai muka yi ittifaƙin cewa sanda Allah ya kawo ni Najeriya za mu yi ƙoƙarin ittifaƙin gabatar da tattaunawa. Sannan kuma a maganan waɗannan kurakuran yana ba da shawara na cewa in yi bidiyo in bayyana ma duniya su. So ni kuma nake ce masa a yanayin yadda abubuwa suke gudana, ina ƙyama na yin raddi daga nesa, saki ka ruga ko jefa ka ruga, wani magana da Hausawa ke faɗi. Saboda wannan raddin kowa zai iya yi, da jahili da mai alaƙa da karatu da wanda bai da alaƙa da karatu, kamar yadda muke gani kowa mai raddi ne. Kowa zai iya sa kyamara a ɗakinsa, kowa zai iya magana a gaban ɗalibansa da sunan raddi, ya faɗi abin da yake so, ya juya maganan wanda yake ma raddi, ya faɗi abin da yake so a kan shi, a yi masa kabbara. Wanda ƙila da za a haɗu wajhan li wajhin ko tari ba zai iya yi ba. So ba ni da sha'awar irin wannan, amma ya ba da shawara, ya nuna sha'awan yana so a bidiyo a bayyana waɗannan kurakuran. Sai nake ce da shi akwai mafita mafi kyau ta ilimi. A tarihin malamai, a duk sanda suka yi saɓani ya zama haɗuwa ya gagara saboda wata matsala, kamar ba su a gari ɗaya ko gudun fitina, to murasala ake. Ma'ana wanda yake ƙalubalanta zai rubuta ƙaramin littafi ko littafi akan ƙalubalen da yake yi ya tura, ya watsa ma duniya, kuma in an rubuta amsa a turo masa a watsa ma duniya. Na ce masa to insha Allahu daga an gama hutun sallah, daren farko na sallah, aikin da zan yi rubutu akan waɗannan kurakurai guda biyar ɗin ko sama da haka. Idan na gama kuma zan tura maka, zan watsa ma duniya, kai ma da fatan za ka yi haka. Bayan ka yi haka, inda buƙatan kai bidiyo kuma kai. To kusan dai haka muka rabu da shi. To a yanzu a wannan bidiyon ina son in yi tsokaci takaitacce akan waɗannan kurakurai biyar ɗin, wanda in zan yi cikakken bayani a kansu ana buƙatan sama da awa 1, don shi ma bidiyon nashi da na fitar da kurakuran kusan na awa 1 ne. To ɗan haskawa ne, ishara, mai karatu zai iya fahimtar me ake so a ce, zai iya koma ma littattafan da aka faɗa waɗanda suke tabbatar da kurakuransa ya ga me ke ciki kafin littafi da na rubuta akan matsalan ya zo hannunsa. Don walillahi alhamd, jiya da yau na samar da shafuffukan da suka ƙunshi dukkanin waɗannan kurakurai guda biyar. Kawai dai matsalar maktabobi yanzu suna hutun sallah, waɗanda za su yi editing ɗinsa shi zai jinkirta tun a yau a sakan ma duniya shi, amma dai cikin kwana 2, 3, in ya yi tsawo kwana 5, insha Allah zai zama ya yi ready. Waɗannan kurakurai guda biyar da nake so in lissafa a yanzu, na farko daga cikinsu, duk wanda ya saurari bidiyonsa da ya magana akan hikayatul Utbi, ya magana akan ayatun nisa, ayatu suratul nisa, walau annahum izzalamu anfusahum, ya ji abun farko da ya fara faɗi cewa hikayatul Utbi ba ta da isnadi. Duk waɗanda suke faɗanta suna faɗanta ba isnadi. Wanda ya faɗe ta da isnadi bai kama sunan Utbi ba. Sannan Daga baya, bayan mintoci kamar minti 10 ko 15 a cikin bidiyon, ya bayyana cewa wannan hikayar ba ta zo da isnadi ba sai ta hanyar wato Kanzul Ummal na Ala'uddin Hindi. Ya faɗe ta da isnadi zuwa ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib ƙarƙashin naƙaltowa daga littafin Azzail na Ibn Sam'ani. Kuma isnadin da ya faɗa zuwa ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib mursali ne zuwa ga Abu Sadiq, Abu Sadiq kuma bai ji ba, ma'ana bai zauna bai haɗu da Sayyidina Ali kai tsaye ba. Hanya ta biyu kuma hanyar Baihaqi da ya fitar da ita ta hanyar Abu Harb al-Hilali a cikin Shu'abul Iman. Isnadin da ya kawo cike yake da matsaloli, cike yake da duhu, ta yadda shi ma ba wani ma'ana, ba wani amfanuwar da za a yi da shi, ba da wani dalala da yake da shi. Wannan mujmal ɗin maganansa kenan. Wannan maganan da na haikaito nashi ya ƙunshi cewa hikayatul Utbi ba ta da isnadi, ba inda aka kawo ta da isnadi da sunan Utbi. Sannan inda aka faɗe ta da isnadin guda biyu ne kawai, kuma dukansu babu sunan Utbi. Na ɗaya a littafin Kanzul Ummal, na biyu a littafin Shu'abul Iman. Wannan maganan nashi akwai kurakurai manya-manya guda biyu a cikinsu, wanda waɗannan kurakuran suna koma makarancin bincike, wanda zai magana akan mas'ala bai yi cikakken binciken da ya kamata a kanta ba, ko ba ya da kayan aiki, ba ya da littattafai, ko littattafan nasa na hoto ne ba na karantawa ba, ko kuma da Google da Shamila yake binciken nasa. Amma duk wanda yake da littattafai da gaske kuma ba hoto kawai yake da su ba yana karantawa, to zai san cewa wannan hikayar an rawaito ta da isnadi sama da wuri biyu. A ƙarƙashin binciken da na yi, na samo natijar cewa wannan hikayar an rawaito ta ta hanyoyi mabambanta har kusan guda shida. Na farko daga ciki wanda ya fi shahara shine hanyar Utubi ɗin, wanda shi wannan al'utubi ɗin shine Muhammad ibn Ubaidillah ibn Amr ibn Muawiya ibn Amr ibn Utba ibn Abi Sufyan Sakhr ibn Harb. Ya yi wafati bayan hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama da shekara 228, kamar yadda babban malami Al-Khatibul Baghdadi ya faɗa a littafinsa Tarihu Madinati Salam, wanda aka fi sani da Tarihu Baghdad, da kuma wato Abu Abdullah mai littafin Ad-Durra Thamina fi Akhbarin Madina. Hakanan Ibnu Asakir shi ma a cikin littafinsa Ithafu Za'ir wa Itraf al-Muqim Sa'ir sun faɗi cewa wa'annan da na faɗa sun faɗi cewa shi al'utubi shine mai wannan sunan, wannan shine tarjamarsa. Tarjaman nasa ya zo a cikin Tarihu Baghdad kamar yadda na faɗi. Hakanan ya zo a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala na Az-Zahabi. Wannan hikaya ta farko kenan ta Utbi mai wannan tarjama. Hikaya ta biyu ta zo ta hanyar Muhammad ibn Harb, Muhammad ibn Harb al-Hilali. Wannan hikayan ta zo a cikin littafin Muthir al-Azmi Sakin ila Ashraf al-Amakin na Ibn al-Jawzi. Hakanan wannan hikayar ta zo a cikin wato littattafai kusan uku zuwa huɗu, amma mafi akdam ɗin wanda ya kawo ta daga wajensa Muhammad ibn Harbin al-Hilali shine wato a Ibn al-Jawzi, kuma ya kawo ta da isnadi. Shi kuma malamin bai faɗi riwaya daga wajen Muhammad ibn Harbin al-Hilali ba tare da isnadi, bai ma kawo shi ga baki ɗaya ba. Binciken shi ya taƙaita akan Utbi da Ali ibn Abi Talib da Abu Harbin al-Hilali, bai hango riwaya daga Muhammad ibn Harb al-Hilali ba, wanda wannan shi ya fi shahara. Na uku akwai riwaya daga wajen Muhammad ibn Harb al-Bahili, Muhammad ibn Harb al-Bahili.
Wanda shi kuma wannan ya zo tare da isnadinsa a cikin littafin Ibn Bashkuwal mai suna Qurba ila Rabbil Alamin, da wasu 'yan baya da suka nakalto daga wajensa. Sannan akwai riwaya ta huɗu da ta zo daga wajen Abu Shibla al-Bahili, Abu Shibla al-Bahili, wanda Abu Abdullahi Marrakushi ya zo da ita da isnadinta a cikin littafinsa mai suna Misbahu Zalam fil Mustaghithina bi Khairil Anam. Wa'annan guda ukun nan dukansu sun zo da isnadi, malam bai hango su ba, bai faɗe su ba. Isnadi zuwa ga Muhammad ibn Harb al-Bahili, isnadi zuwa ga Muhammad ibn Harb al-Hilali, isnadi zuwa ga Abu Shibla al-Bahili shi ma. Wa'annan dukkaninsu sun haɗu wajen rawaito hikaya da isnadi, wanda malam yana nuna cewa babu inda ta zo da isnadi sai ta hanya biyu. Wannan ƙarancin bincike ne, da ya faɗaɗa binciken nasa da ya san haka. Sannan ƙari akan haka, shi al'utubi ɗin nan wanda ya fi shahara da riwayar, babban malami wato Ibn Najjar mai littafin akhbaru, mai littafin Addurra Thamina fi akhbarin Madina, ya faɗo wannan hikayar zuwa ga Muhammad ibn Harbin al-Hilali. Mai ta haƙiƙin littafin Dr. Salahuddin bin Abbas ya faɗi cewa shi Muhammad ibn Harb al-Hilali ɗin nan shi ne Muhammad ibn Ubaidillah ibn Amr ibn Muawiya ibn Amr ibn Utba ibn Abi Sufyan ibn Harb, wanda wannan shine tarjaman Utbi ɗin da malaman da suka gabata suka faɗi, wanda hakan na nuna cewa da Muhammad ibn Harb da al-Utbi mutum ɗaya ne. Duk da shi muhaƙiƙ ɗin ya ɗan faɗi saɓani wajen shekarun wafati da kusan shekara 17, ya ce ya yi wafati ne shekara 245, su kuma a asalin masadir an ce 228, amma komai ɗaya ne a cikin abin da ya faɗi. Wanda in hakan ya tabbata cewa hikayatul Utbi ɗin tana da isnadi a littattafai kusan biyar, cikakken isnadi kuma, sai dai matsaloli na rauni da ba za a rasa ba. Kawai dai al'utbi laƙabinsa ne, shi kuma Muhammad ibn Harb an jingina shi zuwa ga kakansa na sama. Da yawa akan yi haka a littattafai malamai, mutum akan jingina shi da sunan kakansa na sama, kamar Ibn Taymiyya kansa, mahaifinsa ba sunansa Taymiyya ba ne, amma ana jingina sa da kakansa. So Hikayatul Utbi tana da isnadi a ƙarƙashin abin da Dr. Salahuddin ya tabbatar na cewa Utbi shine Muhammad ibn Harb al-Hilali, kuma ya an faɗe shi da isnadi zuwa gare shi a cikin littattafai mabambanta kamar yadda muka faɗa a baya, kamar Muthirul Azmi Sakin, wanda shi malami ya ta faɗan sunan wannan littafin. Da a ce ya karanta littafin ne da gaske, ya karanta isnadin daga farko har ƙarke, kawai ba ya ɗauko shi ba ne daga wani wuri ba tare da ya koma ma littafin ba, da ya ga isnadin. Hakanan ya zo a cikin Addurrar Thamina fi Akhbaril Madina da isnadi, littafin Ibn Najjar. Hakanan ya zo a cikin littafin Misbahu Zalam fil Mustaghithina bi Khairil Anam na babban malami Abu Abdullahi Marrakushi. Wannan za mu iya kiran shi da ɗaya daga cikin kurakurai guda biyar, duk da in za mu faɗaɗa shi kusan kuskure biyu ne zuwa uku, ba ɗaya ba ne. Idan muka tsallake wannan muka je kuskure na gaba, za mu ji cewa malamin a minti 5 zuwa 6, 7 na maganansa ya lissafo littattafan da Hikayatul Utbi ta zo ba tare da isnadi ba. A cikin wannan littattafan da ya lissafo, littafi na farko da ya faɗa shine littafin Al'allama Ibn Qudama mai suna Al-Mughni. Sannan littafi na biyu, Sahibu Ash-Sharh Kabir, bai faɗi sunansa ba, amma dai a zahirin magana yana nufin Ash-Sharh Kabir ne ala matnil Muqni fil Fiqh al-Hanbali.
Hakan nan ya lissafo su, ya kawo al'imamun Nawawi, ya kawo al-Buhuti, ya kawo as-Sakhawi, ya kawo al-Hafiz Ibn Kathir. Kafin nan ma ya kawo Ibn al-Jauzi Abul Faraj, ya faɗi sunan littafinsa Muthirul Azmi Sakin. Da ya lissafa su gaba ɗaya ce dukansu waɗannan ba su faɗi hikayar da isnadi ba. To Ibn al-Jauzi daga cikinsu ya faɗe ta da cikakken isnadi daga shi, daga zatinsa zuwa Muhammad ibn Harbin al-Hilali. Duk wanda yake so ya tabbas akan wannan ya buɗe littafin Muthirul Azmi Sakin ila Ashrafil Amakin da Ibn al-Jauzi, zai ga ya faɗe ta da isnadi. Shi kuma ya sa Ibn al-Jauzi a lissafin waɗanda ba su faɗa da isnadi ba. Wannan wahami da kuskure. Wannan na uku kenan ko na biyu. Kuskure na uku, a cikin maganganunsa ya cakuɗa hikayoyin, wanda yaƙinan wannan cakuɗan yana koma ma cewa wallahi ba a karanta hikayar a littattafan da suka zo ba daga farko har ƙarshe, ko dai an ɗauko daga Google ko Shamila, ko kuma an duba Fihras, ko an ji a bakin wani. Amma in an karanta su za a fahimci ta haƙiƙin cewa littattafan nan da aka faɗa da bambanci. Akwai waɗan littattafan da suka kawo hikayen daga Utubi, kamar su Ibn Qudama. Akwai waɗanda suka kawo hikayan daga wajen Muhammad ibn Harbin al-Hilali, kamar shi Ibn al-Jauzi ɗin a cikin Muthirul Azmi Sakin, da Izzuddin Ras'ani a cikin Rumuzul Kunuz fi Tafsiril Kitab al-Aziz. Akwai waɗanda suka kawo hikayan kuma daga wajen Muhammad ibn Harb al-Bahili, kamar yadda ya zo a cikin littafin Ibn Bashkuwal, Qurba ila Rabbil Alamin. Akwai waɗanda suka kawo hikayan kuma daga wajen Abu Shibl al-Bahili, kamar yadda wato mai littafin Misbah Zalam ya kawo, Abu Abdullah al-Marrakushi. Akwai waɗanda suka kawo ta kuma daga wajen Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kaman al-Imamu al-Thalabi a cikin tafsirinsa mai sun, duk da shi bai ma kawo wannan ba, al-Kashf wal Bayan. Akwai wanda suka kawo shi daga wajen Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kamar al-Imamu al-Qurtubi. Akwai sannan Kanzul Ummal ɗin da ya kawo. Sannan akwai waɗanda suka faɗe ta ba tare da isnadinta zuwa ga rawi ba, kamar Al-Hafiz Ibn Abdulbarr haka ya faɗe ta, kamar Al-Imamu Nasafi a cikin tafsirinsa. Su malamin haka duka ya cakuɗa su ba tare da bambanta su ba. Da a ce an karanta duka da an san wannan bambancin. Wannan kuskure na uku kenan ko na huɗu. Kuskure na biyar, waɗannan kurakuran da muka faɗa ba za mu sifanta malamin da jahilci ba, saboda ba mu koyi hakan ba, ba ma son mu yi abin da jahilai suke yi. Hakan nan ba za mu sifanta shi da ƙarya ba, sai dai abin da za mu iya sifanta shi a ilmance kuskure ko wahani ko ƙarancin bincike da koma ma asalin littattafai da dogara da Google ko Shamila. Kuskure na gaba, na huɗu kenan ko na biyar, kuskure ne da yake da alaƙa da ƙarancin koyon karatu a gaban malamai. Akwai abubuwan da ba su a rubuce a littafi, zama gaban malami ke sa a san su, wasu sirrori ne wanda sai wanda ya zauna gaban malami yake tsintar su. Wannan kuskuren shine a lokacin da yake magana akan hikayar zuwanta a cikin littafin wato Albuhuti, littafin Albuhuti, na cewa ya naƙalto ta da uslubin yurwa, wannan uslubi ne na tamridu, wai ana rawaitowa. Hakanan akan littafin Al'imamun Nasafi ya rawaito ta da uslubin ƙila, wai an ce, haka ya fassara. Ya ce wannan ƙila da yurwa ɗin na tamridi ne kai tsaye ba tare da taraddudi ba, ko cewa zai iya yiwuwa haka ba zai iya yiwuwa haka. Wanda hakan na nuna cewa shi malam abin da ya sani ya taƙaita akan cewa duk inda aka ce ƙila ko aka ce yurwa yana nufin wannan abin da za a faɗa mai rauni ne, ba mai kyau ba ne, ɓataccen magana ne. Wanda shi kanshi da a ce za mu bibi karatuttukansa Za mu tsinci hadisi ingantacce da ya san ingantacce ne, kowa ya san ingantacce ne, da ya faɗe shi da uslubin yurwa, ana rawaitowa ko an rawaito, shine fassarar yurwa ko an rawaito, ruwiya, yurwa ana rawaitowa, ƙila an ce. Yanzu in na ce kawai yurwa an rasulillah innamal a'malu binniyat, ma'anansa wannan hadisin na raunana shi, na nuna ɓatacce ne, shi a nashi fahimtar kenan. Amma da a ce an zauna da malamai sosai yadda ya kamata, to ko shakka babu za a san cewa uslubul bina'i lil majhul idan an kawo shi wajen nakalto magana yana da ma'anoni sama da ɗaya. Ana zuwa da shi da ma'anan tamridi kamar yadda ya faɗi, nuni akan cewa abin da aka nakalto yana da rauni, tad'if ko tamrid. Sannan ana zuwa da shi da ma'anan cewa abin nan da aka rawaito abu ne mashhuri da kowa ya sani, saboda haka saboda ijazi da ikhtisar ba bukatan sai an faɗi rawi ɗin. Kaman hadisi da ya shahara kowa ya san shi, ya san inda ya fito, a makamin ijaz ba sai ka faɗi rawin ba. Misalai akan hakan da yawa, kaman hadisin da na faɗi ba da daɗewa ba, innamal a'malu binniyat, zai wahala ka samu musulmin da bai san shi ba, kawai ka ce yurwa saboda shahararsa, shuhratul qawl, ma'ana na biyu kenan. Hakan nan akan kawo uslubul bina'i lil majhul ba dan komai ba sai dan a sanda nake magana ƙwaƙwalwa na bata bani daman in tuna da rawin ba, ko sanda nake rubutu na kasa tunawa, kawai sai in ce kila ko ruya, ba wai dan yana da rauni ba. Hakan nan yana zuwa limutlaqil hikaya. Wayannan ma'anoni guda huɗu wanda duk mai zama a gaban malamai yana karanta kutubut turas zai rinka ji da yawa ana nabaharwa in kila ta zo a ce wannan na tamridi ne, ko a ce wannan na mutlaqul hikaya ne, ko kuma wannan na shuhura ce. Wanda ban san iya malaman da muke karatu suke faɗakarwa akan haka ba, kuma mun ga hakan a waƙi'ance. Wanda saboda mahimmancin wannan gaban tun a lokacin muna karatu da na ji wa'annan ma'anonin na dawwana su, na nazzama su, na mai da su waƙa. Takriban ina cewa wan naqlu bil bina'i lil majhuli li arba'in tuhfazu fil uquli: ad-da'fu wash-shuhratu wal hikaya wal jahlu bil qa'ili fi riwaya. Ma'anoni guda huɗu manya-manya suke sa a kawo su. To malamin baicin tasirantuwa da abin da yake i'tiqadi, da ya tsaya ya lura cewa wannan kila da ruwa din ba lalai ne ya zama na tamridi ba, musamman da ya bibiyi hikayan a duk littattafan da ta zo zai ga ba wanda ya soki riwayan in ba Ibnu Taymiyyah da almajiransa ba. Duk wanda ya kawo hikaya ko ya shiru a kanta, ko ya faɗi abin da ke nuna ingancinta, ko ma ya istinbati a kanta. Ko Ibnu Taymiyyah kai tsaye bai rusa ta ba, kawai dai ya ce a wurinsa ba ta kai a gina hukunci da ita ba. Waɗanda suke ƙaryata ta suke nuna shirmen banza ne, tatsuniya ne, kusan duk wahabiyawan zamaninmu ne. Wanda daga cikin abin da ke nuna shaharan wannan magana cewa da cewa waɗannan littattafan da suka kawo ƙila da ruwa ba tamridi suke nufi ba. Yanzu nan in ka je kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ga juz'in hikayan Utubi a rubuce. Saboda wannan hikayan a ƙarkenta a littattafai sama da 30 da suka rawaito ta, shi balaraben ƙauyen bayan ya gama yin annabi kirari da yin istighfari da neman annabi ya masa istighfari, ya rufe tawassulin nashi da wasu baitoci guda biyu shahararru: ya khaira man dufinat bil qa'i a'zumu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu. Ruhi ko nafsi riwayatai, alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam. Yanzu haka in zaka ɗauko hoton kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, za ga akwai gimshiki biyu a tsakaninsu. Ɗaya daga cikin gimshikan an rubuta ya khaira man dufina bilqa'i a'zumuhu fataba min tibihin alqa'u wal akamu, ɗayan kuma an rubuta baitin karken nafsil fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam. Wanda rubuta wannan baiti biyun a jikin bangon da ke kewaye da kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Abu ne da ya samu shekaru ɗaruruwa, ko tun zamanin khilafa Abbasiyya ko tun zamanin khilafa Usmaniyya, don zai wuya a ce a zamanin Wahabiyawa, gwamnatin Wahabiyawa aka rubuta. Kuma cikin sirrin Allah da ikon Allah sun goge abubuwa da yawa da ke jikin kabarin Annabi, amma har yanzu ba su goge wannan ba. Ban sani ba malamin da a ce ya san hikayar daga farkonta har ƙarkenta, kuma ya taɓa zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ziyarce shi, to da ya faɗaka da wannan baitocin da ke rubuce. Hakan kuma yana nuni akan cewa har a wurin manya-manyan malaman Wahabiyawan sun yarda cewa hikayar tana da asali, domin da sun goge ta a wajen, amma kuma ba su goge ba. Duk kuma gimshiƙan mazhaban naka sun zauna a wajen ko sun yi karo da wajen. Saboda haka wannan ƙila a maganan Nasafi da Yurwa a maganan Albuhuti ba na tamridi ba ne, na shuhratul qawli ne, kamar yadda Ibnu Kasir ya sifanta ta da hikaya mashhura, kai ma ka yarda da hakan kuma ka hakaito haka. Wannan kuskure na huɗu kenan ko na biyar. Sai kuskure na shida na ƙarke ko na biyar, wanda daga shi zan dakata, wanda kowane kuskure da na faɗa za a iya yin masa halka mai zaman kansa. Walakin ba ma so mu shagalta da tattauna matsalar da ta shafi wasu. In rubutun ya fito da tahqiqinsa, ɗaliban ilimi za su karanta su ƙaru, kuma shi ma malamin ina sa ran cewa zai karanta, za a yi mubahasa ta ilimi mai tsafta. Ta ƙarke a wajen tattauna aya walau annahum izzalamu anfusahum, ya faɗi cewa ba zai yiwu Annabi ya istighfari bayan wafatinsa ba, har yake kafa hujja da cewa wastaghfara lahum ar-rasul fi'ili ne da fa'ili, shi kuma fi'ili sai mai rai yake iya aikatawa, wanda gaba ɗaya ya tabbatar ma cewa ba zai yiwu Annabi ya iya yin istighfari bayan wafatinsa ba, da hujja ne na fahimtarsa da hankalinsa, da hujja na fahimtarsa da hankalinsa, da kuma ƙoƙarin jawo hadisan da za su daidai da fahimtarsa. Iza matal insanu in qata amalu, Annabi kuma shi ma mutum, kamar malam yana nuna cewa bai yadda da khususiyya ba, Annabi ba ya da wata khususiyya da Allah ya yi masa bayan wafatinsa, da kabarin Annabi ko da gawan Annabi sallallahu alaihi wasallama da gawan duk wani mutum duk ɗaya ne, shi yasa aka daidaita iza matal insanu in qata amaluhu. Wannan fahimta ce gariba wanda in dai ba 'yan wannan mazhabar ba, ba za a taɓa samun irinta ba. Manzan Allah kamar yadda Allah yake ɓance shi da khususiyoyi daban-daban a rayuwarsa, har shi da kansa yake cewa lastu ka hay'atikum, yake gaya masahabbansa ni ba irin ku ba ne. To haka nan bayan wafatinsa yana da khasa'is ɗin da ba kowa yake da shi ba. Iza matal insanu ba zai yiwu ka ɗabbaka shi kai tsaye akan Annabi ba, hususan da ƙara'in ɗin da suke rusa haka. Sannan malam duk ya manta da hadisan da ake kawowa da suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa zai iya yin istighfari. Misali kamar hadisi shahararre a cikin littattafan malamai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa hayati khairul lakum tuhdisuna wa yuhdasu lakum aw wa uhdisu lakum. Sannan yake cewa wa wafati khairul lakum tu'radu alayya a'malukum fama wajadtu ko fama amiltu min khairin hamidtu Allah alai wa ma wajadtu min sharrin istaghfartu Allah lakum. Wanda wannan hadisin malamai da yawa sun faɗi abin da ke nuna ingancinsa, kaman Alhaithami a cikin Majma'uz Zawa'id ya faɗi abin da ke nuna ingancinsa, hakanan Al-Iraqi shi ma a cikin littafinsa ya faɗi abin da ke ishara zuwa ga ingancinsa. Kuma a ƙarƙashin bincike na ban samu wani malami ko ɗaya ba da ya raunana hadisin kai tsaye in ba Albani ba. A cikin Silsilatul Ahadisu Da'ifa ya tattara turuq ɗinsa ya ce masa da'ifi, wanda a matsayinsa na bawahabiye da mai i'tiqadi akan Annabi, i'tiqadin cewa bayan wafatinsa babu abin da zai iya ma al'ummansa, ba za a yi tawassuli da zatinsa ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, hukuncinsa ba zai rasa tasirantuwa da aƙidarsa. To alhasil dai tad'ifin Albani ba hujja ba ne a wajenmu. In dai tad'ifin Albani, raunana hadisin da Albani ya zama hujja a wurinmu, to maganganun shahannan ɗariƙa ma ya kamata su zama hujja a wurinku. In mun ce Shehu Ibrahim ya ce, ku yarda hujja ne. In mun ce Shehu Tijjani ya ce, ku yarda hujja ne. In mun ce Sidi Abdulkadir Jilani ya ce, ku yadda hujja ne. In ko ba ku yadda ba, to ba zai taɓa yiwuwa inda muke da saɓani ba ka kawo maganar Albani ko Ibn Taymiyyah ko malaman mazhabar ka ce hujja ne da kake so ka gamsar da mu da shi. Hakanan hadisin da ke nuna rayuwar annabawa a cikin kaburburansu, wanda wasu malaman hadisi sun inganta shi. Hadisu raddi salam, malamin da kansa ya faɗi hadisi kuma ya yarda cewa in an yi ma annabi sallama Allah na dawo masa da ruhinsa, sai dai bai yadda wanda aka dawo mai da ruhinsa zai iya yin istighfari ba. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallama kake kallon ba zai iya yin istighfari ba? Saboda ba ruhi a jikinsa. To in an masa sallama an dawo da ruhi, abin da yasa kake kallon ba zai iya ba ya gushe. Kuma ba wanda zai je gaban kabarin annabi ya roƙi annabi ya masa istighfari face sai ya fara da sallama. So ma'ana hadisai da yawa da suke nuna cewa yin annabi ya istighfari bayan rayuwansa ba abu ne garibi ba, abu ne wanda yake da asali, yake da asar, ko da baka gamsu da shi ba, suna da yawa. Ba zan iya faɗan duk abin da nake so in faɗa ba, amma a cikin wannan littafin da na rubuta, wanda na kira shi da suna, tsakanin jiya da yau na rubuta littafin, na kira shi da suna Alƙaulul Mundi an Hikayatul Utbi. Ma'ana a cikin wannan littafin na tattauna abubuwa mabambanta masu mahimmancin gaske akan wannan matsalan, wanda duk mai son gaskiya in ya karanta littafin ina kyakkyawan zaton tasawur ɗinsa zai canza. Hakanan abu na ƙarke a cikin maganan nasa ya ƙara tabbatar ma cewa ita ayan walau annahum izzalamu anfusahum ta taƙaita da rayuwar manzon Allah. Hujjar da ya kafa hujja wai na siyaki, siyakin ayan na ba da wannan ma'ana. Ya ɗauko cewa walau annahum, wannan damirin yana koma ma munafukai ne, alam tara ila allazina yaz'umuna ko ra'aital munafiqin, wanda irin wannan fahimtar da malam yayi da magabatansa suka yi, su Ibn Taymiyyah da waɗanda suka biyo bayansa su Ibn Abdulhadi da mabambantansu su As-Sahsawani Al-Hindi da Abdul Latif Hafid ibn Abdul Wahhab da sauransu, yana kama sosai da fahimtan murtaddai da suka yi ma'ayan Alkur'ani na zakka. A lokacin da annabi ya wafati suka ce ba za su ba da zakka ba, saboda zakka a zamanin annabi kawai take aiki. Suka kafa hujja da faɗin Allah, wa akharuna tarafu bi zunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alaihim, har zuwa inda Allah yake cewa khuz min amwalihim sadaqatan
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci, malamin Larabawa da baƙaƙen fata, malami daga Jami'atul Azhar, babbar jami'ar nan ta Musulunci ta duniya gaba ɗaya, wato da take a ƙasar Egypt, wato Misira, inda an ji yacca Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya fito ya ƙara ba da hujjojin yin tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda kuma ya ƙara cilla tahaddi zuwa ga Alƙasim Hotoro da wasu daga cikin malaman Wahabiya idan Alƙasim Hotoro ba zai iya ba, da sauran bayanai da Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya gabatar wanda aka ji su. Insha Allah ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa. Tare da fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya ya ƙara ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba dai da kasancewa a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.